Akwai hadisin Mu'azu dan Jabal. Hadisin Mu'azu dan Jabal. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'azu ƙasar Yaman, lokacin da manzon Allah ya kira Mu'azu ya tura shi ƙasar Yaman saboda da'awa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka Mu'azu har zuwa bayan gari. Fa kharaja ma'ahu an-nabiyyu yusi. Annabi ya fito tare da shi yana masa wasiya. Wa Mu'azu rakibu, shi Mu'azu dan Jabal yana kan raƙuminsa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yamshi tahta rahilati. Manzo Allah yana tafiya a ƙasa, a ƙasan raƙumin Mu'azu, Mu'azu yana saman raƙumin. Ku duba tawali'u na manzon Allah, yana raka shi har suka je bayan gari can inda suka zo za su rabu, sai ke ya Mu'azu, manzon Allah ya gaya masa, innaka asa Allah talqani ba'da ami hada. Abin da yasa na maka rakiya saboda in gaya maka ne, ta yiwu bayan wannan haɗuwa tamu da kai, bayan wannan shekara da kake gani na, ba za ka sake haɗuwa da ni. Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ajalinsa, lokacinsa, saboda haka ya san ba zai kai lokacin da Mu'azu zai dawo su haɗu ba. Yace mar wala annaka an tamurra bi masjidi wa qabri, ta yiwu tafiya ta dawo da kai, tafiya daga Yaman ta dawo da kai, lokacin da ka dawo daga Yaman kana tambaya ina annabi, a nuna ma masallaci, sai a nuna ma kabari. Annabi da kansa ya faɗa mara. Fa baka Mu'adh jasha'an bi firaqin nabi, sai Mu'adh dan Jabal ya fashe da kuka saboda wannan lafazi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'adh ya fashe da kuka, inda altafata wa aqbala bi wajhi ila al-Madina. Manzo Allah sai ya juya ya kalli garin Madina, sai ya ce inna awla an-nasi bi al-muttaqun, waɗanda suka fi cancantar kusanta na su ne masu kiyaye dokar Allah. Manzo Allah yake man kanu wa haitu kanu, ko suwaye kuma a ko ina suke, in ji manzo Allah, ko suwaye kuma a ko ina suke, waɗannan su ne waliyana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da littafin Imam Tabarani wanda aka samu ziyadatun fi riwaya, yana cewa inna ahla baiti haula, dangi na, mutanen gidana, ya rauna annahum aulan nasu bi, suna gani kamar su suka fi cancanta kusanta na fiye da sauran mutane. Walaysa kadhalika, manzo Allah yake ba haka ba ne, ba haka ba ne. Inna awliya'i minkum almuttaqun, majibanta na, waliyaina daga cikin ku su ne masu kiyaye Allah. Man kanu wa haythu kanu, kowaye suke kuma a ko ina suke. Da haka kowace kabila ka fito, in dai kana kiyaye dokan Allah, to ka fi kusantar manzon Allah fiye da kowa. Wanda wannan ya dace da abin da Abdullah bin Amr ya faɗa, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin bainin jama'a karara, yana cewa inna ala bani Abi Talib laysu bi awliya, innama waliyya Allah wa talibul mu'minin. In ka duba littafin Jami'ul Ulum na Ibn Rajab al-Hanbali, ya ce wa yushiru ila anna wilayatahu, abin da manzon Allah yake ishara cikin duk faɗakar wanda yayi, tara ƴan uwansa da aka yi, da tara sahabbansa da aka yi, da jawabin da ya ma ɗaiɗaikun sahabbai irin Mu'az dan Jabal, isharar da yake ita ce anna wilayatahu la tunalu bin nasabi wa in qaruba. Walittakar Annabi ba a samunta ta dalilin dangantaka, ko ne kusancin dangantakar gare shi. Wa inna ma tunalu bil iman wal amal salih, ana samun kusanci ga Annabi ne ta dalilin imani da kuma aikin ƙwarai. Faman kana akmala imanan wa amalan fa huwa a'zamu wilayatan lahu. Wanda yafi kowa girman imani da kuma yawan aiki, to wannan ya fi kusanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sawa'un kana lahu minhu nasabun qaribun aw lam yakun. Wa fi hadha al-ma'na yaqul ba'dhum, shine Ibn Rajab yake magana cewa idan dai ka fi kowa yawan imani, ya zama ka fi kowa kyan aiki, to ka fi kowa kusanci da manzon Allah. Sai ya kawo baitoci na wani mutum yana cewa la'amru kamar insanu illa bidinihi fala tatrki taqwa tikalan ala nasabi. لقد رفع الإسلام سلمان فارس وقد وضع الشرك الشقي أبا لهب. Yana cewa wato.
Mutum ba komai ba ne sai an yi la'akari da addininsa. Mal insanu illa bi dini. Mutum ba komai ba ne sai an yi la'akari da addininsa. Idan addininsa yana da kyau, to mutum ne kamil. Fala tatruki taqwa ittikalan ala nafs. Kada ka bar tsoron Allah, kada ka bar imani, ka dogara da dangantaka da wani. Laqad rafa al-islam Salman al-Farisi, saboda ai musulunci ya daga Salman al-Farisi wanda ba ma balarabe ba ne, amma addinin musulunci ya daga shi. Wa qad wada'a shirku shaqiyya abala. Sannan shirka ba, a dalilin shirka dangin annabi mafi kusanci ga annabi Muhammad shine Abu Lahab. Ga sura nan a cikin Alqur'ani ana karantawa har zuwa tashin kiyama, wanda ya gwada maka cewa ba wai kusanci ga annabi ke da tasiri ba, aiki da kuma imani shine abin la'akari. Sai matsala ta biyu, wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shi ne abin da Allah ya tabbatar mana a cikin Alqur'ani ga duk wanda yake nazarin Alqur'ani. Man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda dangantakarsa ta jinkirtar da shi, aikinsa ya jinkirtar da shi, to dangantakarsa ba ta hanzarta shi ya samu wata martaba a cikin aljanna. Wannan ke cikin Alkur'ani, domin Allah ya buga mana misali da sassa kamar huɗu na ɗan adam, kuma dukka misalan da aka yi da annabawan Allah. An samu annabin da bai amfanar da babansa ba, wa in asarra ala kufri, saboda mahaifin ya nace akan kafirci. Waye wannan? Shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan aya ta Alqur'ani, Suratu Tauba, aya ta 114: wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Baban Annabi Ibrahim alaihi salam ya zamanto Allah ke tabbatar da makiyin Allah. Allah ne ya faɗa ko? Lamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi. Lokacin da Annabi Ibrahim, dama alkawari Annabi Ibrahim ya cewa la astaghfiranna laka, zan nema maka gafaran Allah. Yana ta nema wa mahaifinsa gafaran Allah. Daga baya sai ya tabbata cewa mahaifinsa ɗin nan ba makiyin Allah. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Daga lokacin Annabi Ibrahim ya barranta gare shi. Kaga an ba da misali kenan, annabi mai daraja Annabi Ibrahim alaihi salam bai amfanar da mahaifinsa ba wanda ya mutu a kafirci. Wannan shine abin da nassin Alqur'ani ya tabbatar mana. Duk wanda ke ƙoƙari ya ce maka Azara ba baban Annabi Ibrahim, wannan bishir ne, wanda abu ne Allah ya tabbatar, babu hadisi ingantacce, babu hujja ingantacciya wacce ta kawar da abin da Allah ya faɗa. Kaga an samu misali guda. In ka dawo ƙasa, zan ce sama bai amfanar da annabi ba. Sama shine baba, ya mutu kafiri, Annabi Ibrahim alaihi salam daga baya sallama. In ka dawo ƙasa fa ta wajen ɗa, to sai a dawo kan Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu a Suratu Hud: wa nada Nuhu rabbahu. Annabi Nuhu ya kira mahaliccinsa, fa qala rabbi inna ibni min ahli, ga ɗana daga gidana, daga iyalaina, wa inna wa'daka alhaq, kuma alƙawarinka gaskiya ne, za ka tseratar da mu, wa anta ahkamul hakimin, kai ne mafi hukuncin masu hukunci, mafi hikima, kai ka san abin da yasa wannan yaro nawa bai taho ya tsira tare da ni ba. Allah ya kwaɗe shi yake kala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmu inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Allah yake ma Annabi Nuhu wa'azi, ina maka wa'azi kar ka zama cikin jahilai waɗanda ke tunanin dangantaka za ta tseratar da bawa mutu ko da ba shi da imani. Kaga sama da ƙasa an samu misali. Sai ka dawo kuma ta wajen mata, saboda ai tana auren annabi ko waliyi. Da akwai waɗanda ke ganin wata mata ta auri wani malami, shikenan kuma danginta ma sun tsira, danginta ma sun tsira, malami ta aure. To ga matan da suka auri annabawa, ga Annabi Nuhu, ga Annabi Lutu. Allah ya ba da misali a ƙarshen Suratul Tahrim aya ta 10: daraballahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin. Matan Annabi Nuhu da matan Annabi Lut kanata tahta abdayn min ibadina salihin, mazajen nasu an wanke su, bayin mu ne na ƙwarai.
Fa khanatahuma, amma sun ci amanar su. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Cewa mazajen su annabawa ne bai wadatar da su da kauni ba, kamar da manzon Allah ya gaya ma Qurayshawa, la ughni ankum min Allah shay'a. Kaga wanda shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa game da Annabi Nuhu da kuma Annabi Lut alaihi wassalam. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Kasancewar mazajen su annabawa ne bai wadatar su komai da Allah ba. Wa qila dukhulan nar ma'a dakhilin, aka ce su shiga wuta tare da masu shiga. Kaga an kawo misalin sama, ƙasa da kuma iyalinka duka. Dangantaka dai mafi kusanci baya wuce ukun nan, kuma kowane Allah ya ba da misalin sa a cikin Alqur'ani. In ka dawo ta wajen babba ba babba eh kanin uba ko manzo Allah yana cewa amur rajulu sinu abi, da babba da uba darajar su ɗaya. Wannan hadisin manzon Allah ne, da babba da uba darajar su guda. Sai aka samu babban Annabi Muhammad shine Abu Lahab. Anzala Allah bihi qur'anan yutla ila yawm al-qiyamah. Tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Babban manzon Allah ya zama to Allah ya tabbatar mana a cikin Alqur'ani dan wuta ne. Wannan yana ciki, kowa na karantawa. Kaga an ba da misali da babban annabin Allah, shi ma saboda yana kusanci da annabi, wannan bai tsira da shi ba. Ga Abu Talib, babban annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya rikonta aqida ta Ahlus sunna kenan, saboda nassin Alqur'ani haka ya nuna a suratul Qasas aya ta 56, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah yake gaya wa annabi, kai ba ka da ikon shiryar da wanda kaga dama, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. To idan ya zama ana maganar mafi daraja cikin ‘yan adam su ne annabawa, babu wanda ya fi annabawa daraja a halittar ɗan adam. Sannan a cikin annabawan babu wanda ya fi Annabi Muhammad daraja. Daga manzon Allah sai Annabi Ibrahim alaihi salam. Waɗannan annabawan duk an ba da misali da su, ba su wadatar ma kowa ba saboda dangantaka da shi. Matukar wannan mutum ya mutu kafiri, kaga kenan bai kamata wani mutum ya yi riko da dangantaka da wani saboda tunanin wai a dalilin wannan dangantaka zai tsira ba a ranar tashin kiyama. Kuma wannan shine abin da Allah ya karkare magana a kai a suratul Hujurat aya ta 13. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kaga nan ba a rage kowa ba ko? Ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja wajen Allah shine kawai wanda ya fi ku kiyaye Allah. Ba maganar kana da kusanci da wani annabin Allah. Inna Allah alimun khabir. Fal mi'yar at-taqwa wal iman. Menene sikeli a wajen Allah? Sikeli at-taqwa wal iman. Kiyaye dokan Allah shine aiki, sai kuma imani. Don haka ana iya samun bakin fata wuluk, baki ne wuluk, amma kuma ya fi balarabe daraja a wajen Allah. Ga Bilal, ladanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka yasa Muhammad Nasiruddin Al-Albani, in ka duba Silsilatu Da'ifa, mujallad na farko shafi na 304, yayi bayani yana cewa walakin hada yanbaghi Allah yuhmalu al-arab ala al-iftikhar bi jinsi. Waɗannan hujjoji suna gwada cewa bai dace wani mutum ya yi alfahari da jinsinsa ba, ko da balarabe ne. Aini balarabe ne, Annabi Muhammad balarabe ne. Wannan min umur jahiliya, kana al'amari ne na jahiliya wanda annabi ya faɗa da shi. Manzo Allah ya faɗa da kabilanci, ya faɗa da bambancin launin fata. Duk wannan ba abin da manzo Allah ya karantar ba ne. Ka duba hudubar da annabi ya jera kafin ya bar duniya, hudubar da manzon Allah ya dinga yi wa sahabbai, wallahi ya gwada maka manzon Allah ya isar da amanar Allah. Duk abin da ya shafi bambancin launin fata, bambanci na kabilanci, wannan manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya watsi da shi, ya tabbatar masa sahabbai, kuma sahabbai sun isar da sako. Waɗannan bayanai duk suna cikin littafin hadisi.